Samun dukiya, wannan asiri ne wanda za ka samu dukiya mai tarin yawa a cikin sati guda kacal. Eh, wannan shine karo na farko da muka zo da asiri wanda za ka samu dukiya kuma a cikin sati guda. In kana da ijaba ma a cikin kwana 2 zuwa 3 za ka same su. Amma komai rashin ijaba ka za ka iya samun su a cikin sati guda. Kuma suna ba da wannan kuɗi ne daga kan miliyan 8 abin da ya yo ƙasa. Eh, wannan asiri ne wanda za ka iya mallakarsa, wanda hoda ce, hodar Wardfas. Eh, wannan asirin gaskiya ba mu taɓa yin bayani a kansa ba sai yau. Kuma za su aje ma wannan kuɗi ne kowanne kala kake da buƙata. Eh, in a Najeriya kake ko a naira kake so, ko naira ko sefa ko riyal ko euro ko cedi ko pounds ko ringgit ko lira ko dirham ko kowanne kalar kuɗi ko dala, kowanne kalar kuɗi kake da buƙata. Waƴannan hadimai da za su yi tasarrufi da wannan sakandami da za mu faɗa da kuma wannan hoda, to tabbas su ne za su zo su aje ma wannan kuɗi a ɗakinka ko a gidanka ko a shagonka. In sha Allah wannan asiri yana da matuƙar fa'ida sosai sosai. Wannan asirin ba tasarifi ba ne kuma ba sariƙul jinni ba ne, sannan kuma ba wani jalabi ba ne. Wannan asiri ne wanda hadimi, wanda kanzil a'azami ne cikin taskar Ubangiji, yauwa za a aje ma wannan dukiya in sha Allah. Don mu kanmu ba mu san daga ina wannan dukiya take zuwa ba. Cikin taskar Ubangiji ne za a aje ma wannan dukiya darajar Annabi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. In kai kuke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. Yau muna ɗauke da bayani ne akan hoda ta Wardfas, wacce in kai amfani da ita a cikin kwana 3 zuwa sati ɗaya, tabbas hadiman da ke tasarifi da wannan hoda da kuma sakandamin da za mu faɗi, to za su aje ma kuɗi daga kan miliyan 8 abin da ya zo kan miliyan 1. Ya danganta in sha Allahu. Wannan asiri ne mai matuƙar ƙarfi da fa'ida wanda ba mu taɓa yin bayani a kansa ba, amma mun kawo wannan bayani daraja Annabi, kuma sai ka yi sharing saboda 'yan uwanka su ma su kalla su ji daɗi kamar yadda ka kalla ka ji daɗi. Wannan hoda ce ta Wardfas. Eh, in ka je shagon turaruka za a baka wannan hodar. Za ka ce a baka hodar Wardfas original modern ɗin Saudiyya. Yauwa za ka zo ne in za ka kwanta za ka dinga shafa ta. Yauwa in za ka kwanta sai ka shafa ta, sai ka yi lazumin falabista sam akaka ka hali atabaituka qaliyam sulkasal. Falabista sam akaka ka hali atabaituka qaliyam sulkasal. Za ka yi shi ƙafa 12,000 sai ka kwanta.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.